الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. ثم أما بعد. ‘Yan uwa masu albarka da muka tattaru a wannan maraice ne mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A yau muna ranar Laraba, ina ga wata ya tsaya Rajab ko? Yau 1 ga watan Rajab, wanda daga shi sai Sha'aban sai kuma Ramadan. Allah ya kai rayuwarmu zuwa ga Ramadana da albarka. Yau Rajab na da kwana ɗaya kacal ga watan shi Rajab ɗin, wanda shi ne wata na bakwai a watanni na kalandar hijira shekara 1443. Haka biyu ne ga watan biyu 2022 kuma da biyu a bana kenan. Alhamdulillah, muna cikin littafin Suwar min Hayati Tabi'in. To, ina dai dama neman fatawa kafin nan. An ce yau 30 kenan ba ɗaya ba, yadda dai ta kama 30 ga watan Jimadal Akhira ko kuma 1 ga watan Rajab. In ya kama yau 30, zai kama gobe shine 1 ga watan Rajab. Ya danganta da sanarwa ta ganin wata. Na'am, muna cikin Suwar min Hayatu Tabi'in, muna ƙarshe-ƙarshen rayuwar Raja bin Haiwa, ko mun kammala? Muna ƙarshe, muna daidai lokacin da ake ƙoƙarin zaɓen waye zai gaji Khalifa Sulaiman ɗan Abdulmalik, wanda zuciyar shi ta kawo ɗansa Ayyub, amma saboda kyakkyawan mai ba da shawara shi wannan tabi'i mai girma mai albarka da irin alkhairan da ya kawo ma ita wannan daula ta Umawiyun, yasa ya ce bai kamata ba, dan yaro ne ƙarami, bai ma kai ga isa hankali ba, bare a ce za a ba shi kiwon al'umma. Kan haka ya ce sai ya fasa a kan wannan. Daga nan kuma ya ƙara kiran wani daga ciki, ya ce meye ra'ayinsa game da Dawud? Shi ma nan Abul Maqdam ya ce ai baya nan, shi ma Dawud yana can fagen daga a wajen Kustantiniya, kuma baka ma sani ba zai dawo da rai ko baya da rai. Ƙarshe dai muka je ya ƙare da ce masa, to wa kake ba da shawara, wa kake gani? Wannan wa kake ba da shawara, wa kake gani hanya ce ta neman ra'ayi. Amma in babba ya maka haka, kada ka yarda kai ka shiga gaban. Saboda haka Raja ya koya mana, ya ce ra'ayi yana ga Amirul Mu'minin, ni gawa in shiga gaba in ce kaza nake gani? Ai ban da abin da nake gani sai abin da Amirul Mu'minin ne yake gani. So wannan in kana ƙarƙashin babba yana sha'awar irin wannan tara ƙasa. Ko da kana da ra'ayi, kakkai zaran boto. Haka 'yan uwa mata su sani a zamantakewarsu da mai gida ya kamata su ɗau wannan salon. Ba a fito na fito da namiji. Muƙaddara ko.
Da mata da ke saurare na, ina ga su ba za ta shafe su ba. Ya yi niyyar yi mata ƙarin abokiyar zama. Ba fa da na nan nake ba, don kada su. Yayin da ya kawo maganar, asalin abin da ke jawo matsala, ita nunawa take bai isa ba, shi kuma sai sannan ne zai ji yanzu ya kamata ya nuna ya isa. Amma da za ta birge, sai ta ce, "Mai gida, ai da mu da gidan duka naka ne, kuma dole ne abin da kake gani shine abin da ya kamata. Saboda haka abin da ka gani shi ya kamata." Ina tabbatar maku, idan har aka yi auren nan, to sai ya zama kunyar uwar gida yake ji. Saboda me yasa? Bata nuna tirjiya ba. Amma da ta ce, "Ni za ka yi wulaƙanci? To billahi lazi ba dai nan gidan ba, kai ɗin mai har ma ka isa." To yanzu nan za a ga matsala. Ko da kuwa gaskiyan ne, amma tun zura shi aka yi a wannan, ko ma bai niyya ba, ko ma da ɗan hira yake yi, to sai ka ga wani abu daban. Don haka babba yana son ka miƙa mai zimamil amr. Bari in maku misali, Suratu Saba, a Suratun Naml, yayin da Balƙisa take ce ma 'yan fada, "Ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin." Wannan shine wasiƙar da ta iso mata, kuma ta tara fadawa ta ce ga abin da wasiƙar take ɗauke da shi. Amma kuma sai ta yi masu wani shagube, ta ce, "Ya ayyuhal malau aftuni fi amri, ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun." Ina neman shawarar ku a wannan babban al'amari, dan dama can ko baya ba na zartar da wani abu har sai na ji ta bakin ku. Kun ga nan me ya faru? Maimakon su ce, "Oke, to tun da kin ba mu dama, bari mu nuna maki cewa mu muka san me ya kamata," sai suka faɗi su suwaye, amma ƙarshen al'amari suka maida remote control a hannunta. Suka ce, "Tunda dai har kin maido al'amari a hannunmu, to nahnu ulu quwwa wa ulu ba'sin shadidin, wal amru ilaiki. Mu dai sojoji ne, kuma a fagen daga ba ma ja da baya, ba ma gudu. Amma me ya kamata a yi, ya ya kamata a yi, waye, me za a yi, al'amari yana hannunki. Fanzuri ma za ta amuri, yi tunanin me za ki ba mu umarni, kawai jira muke ki ce a yi mu yi." To kun ga in kuka kalli wannan shine nan maraja ya yi da Sulaiman bin Abdulmalik ya ce, "To tun da na kawo ɗaya, biyu, uku, duka kore, yanzu kai mai ra'ayinka?" Inda sannan ya ce, "To ni ina ganin Umar bin Abdulaziz," nan take abin da zai zo masa, haɗa baki kuka yi, turo kai, shi yasa duk wanda na kawo kai condemning nasu. Amma yanzu da na ce me ra'ayinka, ka ji abin da ka kawo, saboda haka kai ma ɗan fada ne. Amma sai ya ce, kamar yadda za ku gani a shafi na 170 inda muka kwana, sai ya ce, "Faƙultu an ra'ayu laka ya amiral mu'minin." Sai na ce ra'ayina ka ne ya amiral mu'minin. Wa kuntu uridu an anzura fi man yadhkuruhum likai astab'idahum wahidan wahida. Yace a farko tunani na dama ina jiran duk wanda zai ambata sai na nisantar da su ɗaya bayan ɗaya. Taban ga wanda ya zo yau zai ce, to ni an fa kama kan gabar da ban san kan me ma ake magana ba. Muna tarihin wannan tabi'i Raja bin Haiwa, da kuma cewa malami ne da aka gayyata a gudanar da fada, a gudanar da milki, kuma ya amsa gayyata, amma ya ba da gudunmuwa mai yawa. Daga cikin gudunmuwar har ta kai ga ya shiga cikin masu zaɓen wanda zai zama khalifa bayan khalifa mai gado ko kuma khalifa mai barin gado. Khalifa mai barin gado shine Sulaiman bin Abdulmalik. Khalifa na gaba ba a san wane ne ba. To kan haka ne muka kwana har aka je zuwa ga Umar ɗan Abdulaziz. Umar.
Ɗan Abdulaziz. Sai shi khalifa ya ce ƙala kaifa tara Umar ibn Abdulaziz? Ya ce to me ra'ayinka game da Umar ɗan Abdulaziz, ya kake ganin dacewarsa? Kun ga yanzu ko ba komai wa ya fara furta sunan? Shi khalifa. Don haka in shi ya goyi baya, abin ba zai koma daga bakin shi aka fara jin sunan ba, sai ya zan shi kamar ƙarfafawa ne. Kuma a nan ya ga dama ya yi duk irin yaban da zai, ba za a gane yana da ra'ayin shi ba dama can. Kun ga hikima ce da aka koya mana, kada kana tare da babba ka fara nuna ra'ayin shi ba ra'ayi ba ne, ra'ayinka ne ra'ayi. To ai kuma samu ya fi iyawa, wai hawan dokin ɗan maciji. Kai kana da ra'ayi da hangen da waye da waye, amma kuma ai ba kai ba ne ke da komai a hannunka. Sai ka komo ka bi a hankali, sai ka ga ra'ayin naka ya amfana. Wa qultu ma alimtuhu wallahi illa fasila illa fadila. Yace wallahi ni kam a iya tunanina ba na tunanin wani matsala game da Umar dan Abdulaziz. Mutum ne na kirki, mutum ne mai mutunci, mutum ne mai sanin ya kamata, mutum ne mai hangen nesa. Duka a kalmar fadilan ya kunso waɗannan ma'anoni. Kamilan, ko mutum ne wanda yake mai kammalallen tunani, ko da duk ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, amma in an kira na kamil ana nufin to shi kila ya kai 9.9 a cikin mutanen. Saboda haka kaga ko da maki ne na jarabawa aka ce wane ya ci 99, ai za ka ce wane ya gama, ba abin da ya rage masa. Don haka ya kira shi ma kamilan, cewa kammalallen mutum ne, aqilan kuma mai zurfin hankali, dayyinan kuma mai addini. In kuka kalla a asali jagoranci ana kallon siffofi biyu, amma nan an kawo kusan guda huɗu. Ya abatista ajirhu inna khaira manista ajarta alqawiyu al'amin. Duk wanda za ka iya ba jagoranci ya zamanto yana da ƙarfin zartarwa kuma yana da amana. In aka samu amana da rauni, sai ka samu cewa baya iyawa. In aka samu ƙarfi ba amana, sai a yi amfani da ƙarfin kuma a yi zalunci. To amma in an samu amana wacce ke tare da ƙarfi, to shugaba ya samu. Don haka nan gurin akan siffata siffofin da za su iya sanyawa a baiwa Umar ɗan Abdulaziz jagorancin al'umma a matsayin khalifa, shi fadilan, kamilan, aqilan, dayyinan. Faƙala sadaqata innahu wallahi lakadhalik. Ya ce ka yi gaskiya, ni ma abin da na fahimta kenan game da shi, tabbas haka yake. Walakinnani in wallaituhu wa aghfaltu aulada Abdulmalik latakunanna fitna. Yace sai dai in na bashi jagoranci na kuma ƙi sanya ɗaya daga cikin 'ya'yan asalin mai gidan, shine Abdulmalik. Kun ga ko shi Sulaiman bin Abdulmalik, kafin shi mun ji wasu ɗiyan Abdulmalik ɗin. Saboda haka ya ce akwai sauransu ba su ƙare ba, idan har ba a sanya ɗaya daga cikinsu a tafiyar ba, to fitina za ta biyo baya. Kuma koyo kun ga abin da ke faruwa game da idan sarauta za ta bar gidan da ake jin su ne tushenta, sai kaga ana kai ruwa rana. Saboda haka ya ce latakunan na fitna wala yatrukunahu yali alaihim abadan. Za a yi fitina, ba za su bari ba ya zamanto shi ne zai jagorance su. To shi ne nan take har yanzu shawara dai bata gushe ba. Faƙala ashrik wahidan minhum waj'alhu ba'dahu. Yace me zai hana ka sa masa mataimaki ka ce shine waliyul ahad, ma'ana wanda yake yarima mai jiran gado bayan Umar dan Abdulaziz. Ga wannan wata hanya ce da za a zuba ma fitinan da yiwuwar za ta taso a yayyafa mata ruwa ba za ta taso ɗin. Faƙala asabta, ya ce ka dace, haka ya kamata, haka ma za a yi. Fa inna zalika mimma yusakkinuhum, wannan zai sa su ga abin bai bar gidan ba, domin da su ake yi, kuma zai lafar da su. Wa yaj'aluhum yardawnahu, kuma zai sa su gamsu su yadda da cewa dai Ba a jefar da su waje ɗaya ba. Thumma akhadha alkitaba wa kataba biyadi. Daga nan sai ya ɗauki biro ko alƙalami, ya jawo takarda, zai rubuta wasiya. Wasiya ta wane ne zai biyo bayan ba shi a gadon sarauta. Ga yadda ake rubuta wasiya kamar yadda ya kamata mu koya, ba kamar yadda ake cewa ba wane zai rasu ya bar will a hannun a ba karen shi abin da ya mallaka, kamar yadda su ma karnukan galibi sukan yi. To amma yadda ya kamata wasiya ta shari'a, mu sani cewa akwai buƙatar ta a kana da rai, ba ma sai ka hau a gadon rashin lafiya ba. Domin hadithin Abdullahi dan Umar shahararre sananne a Bukhari da Muslim ma, wanda yake ambatawa cewa idza asbahta fala tantazirul masa, in ka ganka a safiya kakka kaddara zaka kai maraice. Wa idza amsayta fala tantaziru sabah, haka in ka ga maraice kakka tabbatar da cewa kana da tabbas zaka kai gari wa waye. To a nan gurin Ibn Umar da ya ƙara a cikin hadithin ya kawo shi alaihi salam ya ce ne ka riƙi lafiyarka domin rashin lafiya. To shi kuma Ibn Umar ya kawo wannan. Daga nan sai aka ɗora matsalar wasiya cewa ɗayanku yana da abin da zai wasiya a kan shi, to bai kamata ba ya kwana ya yini face wasiyar shi rubutacciya ce. Ana yiwuwa a yi updating bayan kwana 2 wani abin da ka sa a yi sai ka samu cewa har ka gabatar da shi da kanka, shikenan sai ka cire wannan daga cikin layi, a sake sabunta ta da jaddada ta. Wani ma bai wuce kawai kai kansilin wannan ba cewa an wuce da wannan, an riga an gabatar da shi. Don haka ana rubuta wasiya kuma a ci gaba da updating nata.
Mata sautin baya ɗan kai musu.
Baya kai masu ba? To ai haƙuri. Na'am. Ga yadda wasiyya take a rubuce. Bismillahir rahmanir rahim. Hadha kitabun min Abdullahi Sulaiman bin Abdulmalik ila amiril mu'minina Umar ibn Abdulaziz. Inni wallaituhu al-khilafata min ba'di wa ja'altuha min ba'dihi li Yazid ibn Abdulmalik. Yace bismillahir rahmanir rahim. Wannan jumla kada mu rinka mantawa da ita a kome za mu rubuta, koyi da Ƙur'ani ma bai bi wata sura ba face da ita illa bara'a. Mu riƙe wannan mu koya. Kullu amrin dhi balin la yubtada'u fihi bi bismillahi fa huwa aqta, wa fi riwaya abtar. Duk aikin da ake tsammanin albarka a kansa in ba a buɗe shi da basmala ba, to ya zama mai yankakken baya ko yankakkiyar albarka. Bayan basmala sai ya ce haza kitab, wannan wasiya ce, rubutaccen saƙo ne daga wa? Daga Abdullahi Sulaiman bin Abdulmalik, amirul mu'minin, daga khalifa ko amirul mu'minina Abdullahi Sulaiman bin Abdulmalik. Ya kira ban kanshi Abdullahi ne ba don sunan shi kenan ba, a matsayin tawadu'u, kankan da kai, bawan Allah Sulaiman dan Abdulmalik, wanda shine amirul mu'minina a yanzu. Abinda yake rubutawa shine saƙo zuwa ga Li'umar ibn Abdulaziz. A ciki yana sanar da dukkan wanda zai karanta wannan saƙo cewa inni wallaituhu, ni na naɗa shi alkhilafata min ba'di, ya zama khalifa bayan ni. Waja'altuhu min ba'dihi liyazid ibn Abdul Malik. Sannan bayan shi Umar ɗan Abdulaziz, to wanda zai biyo bayana baiwa Yazid ɗan Abdulmalik. Saboda haka kamar ya sa khalifa kuma ya sa waliyul ahad, mataimaki. Fasma'u lahu wa ati'u, ku saurari umarninsa ku masa biyayya.
Wattaqullah, ku tsoraci Allah, wala takhtalifu, kada ku saba, fayatma'al at-tami'una fikum, sai makwaɗaita su samu ƙofar shiga a cikinku. Iyakar magana kenan, faɗin manufa, rufewa da wasiya ko da umarni ko da wa'azi. Thumma khatamal kitaba wa nawalani iyahu, sannan sai ya stamping ya ɗauka ya bani. Wa ke faɗin an bashi? Raja. Aka miƙa masa ga wasiya ɗauke da hatimi wadda ke nuna an riga ta tabbata, kuma wannan abu ya faru ne su biyu kacal, babu wani na uku bare ya zamanto an tara wasu shaidu. Thumma arsala ila Ka'ab bin Hamiz sahibu shurta wa qala lahu ud'u ala baiti falyajtami'u. Daga nan sai aka aika ma wanda zaka ce IG nasu, Inspector General, shine sahibu shurta, ana ce mashi Ka'ab bin Hamiz. Aka ce ya tara dukkan jami'an tsaro, bayan nan ya taro dukkan iyalin gidan sarauta. Bayan ya taro su sai ya ce wa alimhum annal kitaba alladhi fi yadi Raja bin Haiwa huwa kitabi. Ya ce ka sanar da dukkan waɗanda suke da ruwa da tsaki da faɗa a ji cewa saƙon da ke hannun Raja a sanar da su ni na rubuta shi, saƙona ne, kuma duk abin da ya ƙunsa kada wani ya turjiya game da shi. Kun ga ya nuna tabi'in namu ya kai matuƙa a matsayi. Wa murhum bi an yubayi'u liman fihi, ka ce su yi mubaya'a ga sunan da ke ɗauke da wannan takarda. Ma'ana na bar wasiya su yi mubaya'a ga wanda sunan shi ke cikin wannan takarda. Qala Raja, shi Raja ya ci gaba da gaya mana cewa falamma ijtama'u qultu lahum, bayan da duk suka tattaru sai na ce masu, in ji Raja kenan, hadha kitabu amiril mu'minina qad ahida fihi lil khalifa min ba'dihi. Wannan saƙo ne rubutacce daga amirin mu'minina wanda ya rubuta shi zuwa ga wanda zai gaji gadansa bayan bashi a duniya. Wa qad amarani an akhudha minkum al-bai'a liman wallahu, ya ce sai dai ya umarce ni ku yi mubaya'a, ku yadda da kowane ne ya zaɓa maku. Kaga yanzu nan ba sai sun ji sunan ba tukunna, amma dai ku yadda za ku yi ɗa'a da mubaya'a ga abin da ya rubuta. Faƙalu sam'an li'amri amirin mu'minina wa ta'atan li khalifatihi min ba'dihi. Gaba ɗayansu suka ce mun yadda, mun ji, kuma za mu mun ji abin da ya faɗa tare da yadda, sannan za mu yi ɗa'a ga duk wanda sunan shi yake cikin wannan takarda bayan ba shi, ma'ana wanda zai gaje shi. Kaga yanzu duk wani wanda ake tunanin zai yi turjiya an amsa mu baya asa, in ma a rubuce ne an nemi ya sa hannu ya gamsu. To kaga a tunaninsu kila kowa hankalin shi na tunanin A ne, a B ne, a C ne, a D ne, a Z ne, iya tunanin kowa ya gama, amma dai ya riga ya yi mubaya'a ba turjiya. Wa talabu an yasta'dhina lahum ala amiril mu'minina lissalami alai, sannan suka nemi ya nema masu izini don su shiga su ma amirin mu'minina sallama. Faƙultu na'am, falamma dakhalu alaihi qala lahum, nace ba damuwa. Lokacin da suka shiga sai yake gaya masu cewa inna hadha alkitaba alladhi fi yadi Raja bin Haiwa Huwa kitabi wa fihi ahdi lil khalifati min ba'di. Wannan saƙo da ke hannun Raja rubutuna ne, kuma shine wasiyata, sannan shine abin da na buƙata ga wanda zai zama khalifa bayana. Fasma'u wa ati'u liman wallaitu, ku yi biyayya ku saurara ga wanda na zaɓa. Wa bayi'u liman sammaitu fi hadha kitab, ku yi mubaya'a ga sunan da na ɗora a cikin wannan takarda. Kun ga kenan yanzu sun jima daga tushe. Fatafiqu yubayi'una rajulan rajula, kan haka a gaba ga idansa kafin ya bar duniya suka ci gaba da mubaya'a, mun yadda, ɗaya bayan ɗaya. Kowa ya ce na yi mubaya'a, kaifa na yi mubaya'a, kaifa na yi mubaya'a, kaifa, ba wani mai ja ba mai ja, kun yadda mun yadda. Thumma kharajtu bil kitabi maktuman, sannan sai na fiddo takaddar an riga an yi stamping a kanta. La ya'lamu ahadun min al-khalqi ma fihi ghairi wa ghairi amiril mu'minin. Yace duk duniya a halittun Allah ba wanda ya san abin da ke cikin wannan takarda banda ni sai kuma amirul mu'minin. Falamma tafarraqa an-nasu ja'ani Umar ibn Abdul Aziz faqala ya Abal Miqdam. Bayan da kowa ya watse, Umar sai ya zo man, shi dan Abdul Aziz, asirce ne da shi, sai ya ce baban Miqdam, inna amiral mu'minina rajulun hasanu zanni bi. Amirul mu'minina shine Sulaiman dan Abdulmalik, na san shi mutum ne mai kyautata man zato. Waye ke faɗin wannan? Khalifa Umar dan Abdulaziz bai san komai ba da ke cikin takarda, amma dai yanzu ya zo yana nuna cewa amirul mu'minina Sulaiman bin Abdulmalik mutum ne mai kyautata mashi zato. Wa kana yulini min karimi birrihi wa safi widadihi shay al-kathir, ya ce yana kulawa da ni ta hanyar kyautatawa da soyayya abin da ya yawaita har ya fi yawa. Wa ana aksha ay yakuna qad asnada ilayya min hadha al-amri shay'a. Yace ina tsoro, ina fargaba, hankali na tashe yake, kada a ce akwai wani daga cikin wani abu da aka ce zai zama a kaina bayan bashi. Fa anshuduka Allah wa as'aluka bi hurmati wa mawaddati an tu'limani in kana fi kitabi amirul mu'minina shay'un yakhussuni. Yace ina haɗa ka da Allah, ina roƙonka alfarma da ƙauna, kaɗan ɗincina min in har a cikin wannan saƙo akwai wani abu na nauyi da ya shafe ni, hatta asta'fiyahu min zalika qabla fawatil fursa, dai in koma in same shi tun yana da sauran numfashi, don girman Allah kada ya sa ni a cikin wannan fitina kafin dama ta kuci, don in ya rasu kuwa ban da damar yin haka. Kun ga shi yana neman.